من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci a cikin wannan hamshakiyar littafi mai taken "Falyahadharul ladina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim". Wa'inda suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce su ji tsoro, su razana, su firgita, kar fitina ya same su ko azaba mai radadi. Na Fadilati Sheikh Dr. Salih bin Fauzan al-Fauzan, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa a wannan safiya a kuma wannan masallaci da ke ƙofar gidan Alhaji Damba Mai Sa'a, marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Allah ya ji kansa da rahama, a wannan anguwa na Ƙofar Gayan, kuma a cikin ƙaramar hukumar Zaria, kuma a jihar Kaduna, kuma a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahtab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatun sati da ya wuce yana cikin inda malam yake mana bayani akan maudu'i na wannan bayani ko maganan da malam zai yi a cikin wannan masallaci mai albarka, domin ita littafin kamar nasiha ce kuma aka tattara ta. Ya faɗi cewa ita ce ayan cikin Suratun Nur: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. To muna cikin ayar bi kulliyata, lokaci ya mana halinsa. To za mu ɗora a yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci 7 ga watan Jimada Ula, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1444. Mala ya ce hadha hitamu aya fi siyaqi ayatin tatadammanu al-adab ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wannan aya ta "Fali yahdharul ladina yukhalifuna an amrihi" ciko ce ta aya cikin siyaƙi, cikin abin da ya zo a jere cikin ayoyi wanda suke ƙunshe da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke nuna masu imani su zamo masu ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karin masu kar mummuna na ladabi ga manzon Allah. Yace ya qulillahu subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi.
Masu imani ne kadai suka yi imani da Allah da manzan Allah. Domin aka ce wane mummuni ne, to ya fara da imani da Allah ne, shine farko. Sannan kai imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da manzanni, kai imani da ranar lahira, kai imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Kila mun gano wannan da kyau, wannan su ne rukunin imani guda shida. To amma kuma ya fara ne daga imani da Allah. In baka imani da Allah ba, ko ka yi imani da mala'iku, kai aikin banza. Da ai baka imani da wanda ya samar da mala'ikun ba. Kai imani da manzannin Allah, kai aikin banza in baka imani da Allah ba. Saboda ai baka imani da wanda ya turo manzannin ba. Ka yi imani da littafi amma baka yi imani da Allah ba, ka yi imanin banza. Domin wanda ya saukar da littafin baka yarda da shi ba. Ilimin gano wannan da kyau, baka yi imani da shi ba. Duka wannan ya fara ya samo asali da imani da Allah ne tukuna. Sai kai imani da samuwan Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce mummunai ne kaɗai waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Wa idza kanu ma'ahu, in suka kasance tare da shi, ala amrin jami'in, akan wani al'amari na haɗuwa. Manzan Allah ya gayyace su, ya kira su mitin. Kila mun gane ko al'amari na darasi irin wannan. Lam yadhhabu hatta yasta'zinuhu, ba sa tafiya sai sun nemi izinin sa. Da wani abu zai taso musu sanda suke ganawa da manzan Allah, suke tattaunawa, ko kuma manzan Allah ke musu darasi, to wani abu sai taso musu ba za su tafi ba, in dai mummune ne na hakika, har sai sun nemi izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana ɗauka da duk wani shugaba na addini a yau. In yi kira ka taro, ba ka da hurumin tafiya. In ka ga mutum ana fita ɗaya bayan ɗaya, to munan ladabi ne ga shugabanci. Kila mun gane wannan da kyau. Kuma abin da zai kai ga mutum ya wannan shine ƙarancin imani. In yana da imani bi kulliya baya tafiya. Ta ga wasu ana mitin sai ga suna fita ɗaya bayan ɗaya. Kila mun gane. Wasu ana karatu sai dai ka nemi mutum ka rasa. A sai ka nemi izini ya laga fita malam. In malam bai kalle ka ba ma, to bai laifi ba. Aya za ta gaya maka. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kaga wannan fa wanda ya zo wajen ne fa ya fita ba izini. To ina ga wanda su kuma za a kira su ba za su ba. Su ba wani shugaba da zai kira su. Su su ne shugabannin kansu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa alamu anna Allaha yahudu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah ya ce ya kun da kai imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku game da abin da zai rayar da ku. Inda aka ce gashi shugaba ya kiraye ka, dole ka amsa. Kila mun gane, domin su ne yau suke matsayin magada annabawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kuna ganin Abu Sa'id ya shigo cikin masallaci, ya kabbara nafila, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kiraye shi, ya ce ya kai Abu Sa'id. Abu Sa'id sai ya gama sallah, sai je ya iske manzon Allah gab da ƙofa zai fita. Sai ce gani ya Rasulullah.
Sai ya ce, ya aka yi na kira ka baka amsa ba? Ya ce, ya Rasulullah, ina cikin sallah ne, na kabbara sallah kenan na ji kiranka. Ya ce, a ce baka san Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum? She baka san Allah ya ce ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran manzan Allah, in manzan Allah ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raye da ku? Idan kaga yana nuna maka a sallan nafila ma, sanda ya ji kira, abin da ya kamata ya yi mai ya amsa sallan nafila. Kila mun gane. Kai ko lafiya kalau, ai bai isa ba. Isa muke neman mu ɗauki aƙida ta hawarij. Duk mutumin da ga yana wulaƙanta shugabanci, wallahi a kwana tashi ka jira ka gani, sai ka gan shi da aƙidan hawarijawa. Kila mun gane wannan da kyau. Yana son ya yi faudiyya, ya ci gashin kansa. Allah kuma bai ije mu haka ba, bai tsara mu ba jagoranci ba, kuma bai yi mu kuɗin gora ba, bai zuba mu masaki ɗaya ba. Ya bambanta, wani ya fi wani, wani shugaba ne, wani shi za a jagoranta, wani jagora, wani kuma shi za a jagoranta. Kuma wallahi haka Allah ya tsara, kuma haka za a rayu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Yasa ake ganin hatta a masallatai yau ce ga liman bai da kima, liman yayi wata wata yanzu nan za a gwabza mishi magana, bai da kima, bai da mutunci ko na sisin kwabo. Wannan yana kaiwa zuwa ga rashin mutunta addininka kuma dan jagoran addini. Ya manzo Allah ya ce ma Abu Sa'id, dama na kira ka ne in sanar da kai wata sura wanda aka saukar da ita a cikin Attaura da Injila da Zabura, aka saukar da ita a cikin Qur'ani. Sai manzo Allah ya ci gaba da bayani, ya ije wannan layi kuma. Sai da suka zo za su rabu, ya ce, ya Rasulullahi, baka sanar da ni ba. Sai manzo Allah ya ce, ita ce hiya suratul Fatiha, ita ce suratul Fatiha, sauka da cikin Attaura, cikin Injila, cikin Zabura, an sauka da ita cikin Qur'ani. Yace hiya sab'un min mathaniya, ita ce bakwai wanda ake maimaita karanta ta. Kila mun gano wannan da kyau. Ita ce wanda Allah subhanahu wataala ya gaya ma manzon Allah ya yi mashi babban baiwa. Tun da ya same ta ya yi masa komai. Tun da ya samu ƙur'ani ya yi masa komai. Walaƙad atainaka sab'an min al-mathaniya wal qur'anil azim. Allah ya ce hakika mun baka bakwai wanda ake maimaita karantawa da alƙur'ani mai girma. Walaqad atainaka sab'an min al-mathaniya wal qur'anil azim, sannan da abin karantawa mai girma. La tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwaja min. Allah ya ce kar ka karkatar da idanka zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi na nau'in rayuwa. Ka gansu da manyan gidaje, ce a kaka karkatar da idanka zuwa wannan. Manya-manyan abin hawa, kaka karkatar da idanka zuwa wannan. Kila mun gano wannan da kyau. Tsala-tsalan kyalle, kakka maida hankalinka zuwa ga wannan, ka karkatar da idanka. An maka arzikin da yafi wannan, ita ce Fatiha da Qur'ani. Kila mun gano wannan da kyau. Wala tahzan alai, kar kai bakin ciki akan wannan. Wallahi in dai Allah ya baka Qur'ani, ya baka suratul Fatiha, ya gama maka arziki. Da yawa Allah yana mana arziki amma muna watsarwa. Kila mun gano wannan da kyau. Muna ganin a'a, ba wani abu ne ba, arziki shine Allah ya baka ma'ana makeken dukiya. Wallahi an ka kwatanta kanka da wanda Allah ya bashi wannan makeken dukiyar da kai da shi, kai ma Allah ya maka arziki baka gane ba ne ba. Kila mun gane wannan da kyau. Duk wanda ya waye gari yana cikin ƙoshin lafiya, garinsa da al'ummarsa da gidansa ana zaune lafiya, sannan Allah ya bashi abin da zai ci a wannan yinin, Abinda zaka ci a wannan yinin, manzo Allah ya ce haƙiƙa Allah ya baka duniya gaba ɗaya. Me yasa? Saboda ita arziki gaba ɗaya da ka ganta, ko nawaye ko nawa mutum ya tara, garantin shi na yini ɗaya ne, ya wuce jiya, ba dai za ta dawo ba. Kila mun gano wannan da kyau. Wallahi ba za ta dawo ba, ya wuce jiya. Sannan gobe ba yi da garantin zai me zai kai. Wace ce ita kenan ranan? Ita arziki da ka ganta gaba ɗaya na yini ɗaya ne, ba yi da garantin zai kai gobe. Wala Allah wannan goben to za ka ansa tambaya ne kuma ya aka yi ka samu na jiya da na yau, na jiya da ka ci da na yau za a tambaye ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Da yawa yadda Islam ke zuwa da bayanin arziki, gaskiya ba shi muke fahimta ba. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi mai haqqa tawakkuli, da a ce zaka dogara, za ku dogara ga Allah, in ji manzan Allah, dogaro na gaskiya, ya zama damman walahama, jininka da tsokanka, zuciyanka da harshenka da gaɓuɓuwanka yana nuna tawakkali ga Allah. Ya ce la razaqakum, da Allah zai azurta ku. Sai ya kira shi da arziki. Kama yarzuqu ɗaira, kaman yanda yake azurta tsuntsu. Yadda Allah ke azurta tsuntsu yake ciyar da shi. Yaya arzikin tsuntsu yake? Tagdo khimasan, ina wayan gari cikin yunwa, ciki a ɗafe, wata ruhu biɗana, yammaci ya ci ya ƙoshi. Shine arziki. Kaga sai aka kwatanta arzikin da yini ɗaya. Ya ci na yau kuma gobe za a bashi. Yana fa sama, dawa na ƙasa, idan shi ƙanana, amma saboda tawakkali sai da Allah ya ciyar da shi, nuna mai ƙwayan dawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai manzon Allah ya sanar da shi suratul Fatiha. Me ya shahid? Shine da ya kira shi da bai ansa ba. Ashe in shugaba ya kiraye ka, yana da kyau ka ansa. To wasu ba za su je ba. To kaga ba ma rashin zuwa ba, a'a, a zo ma ana zaune ka fita ba izini. To shi ma munan ladabi ne. Shi yasa ya ce lam yadhhabu hatta yasta'zinu. Innal ladina yasta'zinuka, Allah ya ce lalle ka ga inda suke neman izininka, yasta'zinunaka, suke neman izininka. Ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ya ce wa'innan su ne suka imani da Allah da manzo Allah. Sai Allah ya tabbatar musu da imani, wanda yanzu za su fita za su nemi izini. Ilimin gane wannan da kyau, zai daga hannu har sai ka ce mishi ya bismillah. Jama'an gane wannan da kyau ko? Allah ya ce fa iza sta'azunuka, in sun nemi izininka, li ba'di sha'anihim, Allah ya ce ga sashin sha'aninsu. Ila zaka zaga kai bawali. Ila mun gane wannan da kyau. Kila ana kiranka kayi baki, kila an kira ka a waya, amma yanzu sai dai ka ji bit, ko ba haka ba? Wallahi wani ma a wurin ne zaka je na ansa waya, kana karatu yana yi. Ila mun gane. Wani kuma a lokacin zai buɗe Qur'ani. Ana fa tafsiri a masallaci, wai shi ya buɗe Qur'ani, ba yi da buƙatar wannan. Ila mun gane. Wani kuma ya ɗauki wani littafi yana karantawa. Duk wannan munan ladabi ne ga majalis ɗinmu. Wani kuma ya ɗau waya, a kira shi, eh, ina masallaci yanzu, sai ya raba muku hankali. Mai dama dama shine wanda zai fita. Daga nan kuma shikenan, sai dai ga yana jan abin hawansa. Musamman wayoyi yanzu sun zama mana fitina. Kila mun gane. Isa nake cewa anya yanzu kaga waɗanda suka zo zamanin da babu waya sun fa huta, bata fitine su ba, kuma ba za a tambaye su ba. Mu kuma za a tambaye mu dai lokacin da sun fitine mu har a addini. Ana sallah fa a ce a kashe waya, sai ya kunna.
Kila mun gane. Akwai wanda ana sallah, sallar la'asar, sai da aka zo raka'an ƙarshe ga kira, raka'an ƙarshe ya sallame, ya je ya ansa. Aka yi masa nasiha, ya ce ne saurara ka ji. Ya ce wallahi ogana ne, kuma ko gobe ya kira ni sai na ansa, ko gobe ya kira ni sai na ansa. Shi domin baka san abin da wannan ogan nawa yake mun ba. Kaga ya raina abin da Allah ya masa. Duk ni'imomin da Allah ya masa ya zubar da su ƙasa. Na ogan shi wallahi zai ƙirgu, na ogan shi kuma bai wadatar da shi ba, amma ni'imomin da Allah ya yi masa ba za su ƙirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun je ƙirga ni'imomin Allah, Allah ya ce ba za su ƙirgu ba. Sai da Allah ya yi gaskiya, innal insana la zalumun kafar. Dan adam mai tsananin zalin girman zalunci ne da kafirci. Yanzu yanzu kaga ya kafirce ma ni'imar Allah. Ina kallon na ogansa. Na Allah da ya masa ya wadata. Tun ran da Allah ya masa hannu bai bukatan wani hannu sai wannan na Allah. Tun da ya masa kunni bai bukatan wani, tun da ya masa ido bai bukatan wani. Kila mun gane, tun da ya masa baki bai bukatan wani. Duk irin waɗannan ba ma lura da shi. Shi sa abin da ya fi sauƙi shine tsokalan Allah. Kila mun gane wannan. Abin da yake da mahimmanci shine hajan mutane, shine hajan mutane, ma janibin Allah ko. Amma duk inda yake wani abu ce ta duniya, to za ga idan muna nan a wajen. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce to idan sun nemi izininka akan sashin sha'aninsu, fa azil liman shita minhum. Allah ya ce kai izini, amma me? Ga wanda ka so a cikinsu. Eh, wanda ka so. Shi ma da za ku daga hannu ko biyar ko uku, sai ya ce ne ya ci gaba da hidimansa, ba kai saka fita ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, har Ahlus sunna za a ga suna da matsala irin waɗannan wuraren. Mun gane wannan da kyau ko? In ya ga dama ya ce wani saura ya ci gaba, baka da daman tafiya kuma. Allah ya ce ka ne ba da izini, fa azil liman shi'ta minhu wastaghfir lahumullah. Allah ya ce ka roƙi, sannan ka roƙa musu gafara kuma. Wastaghfir lahumullah, sannan ka roƙa musu gafara. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Kun gane wannan da kyau ko? La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Allah ya ce to ga wani ladabin kuma. Kila mun gane me ladabin farko? Kar ku fita in ya kira ku, ya kira ku mitin kuna ganawa, kar ku fita sai kun nemi izini. Duk wanda ya fita ya muna me? Ya muna na ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muna na ladabi ga duk wani shugaba. To ga ladabi ta biyu da Allah yake so, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran manzo a tsakaninku yanda kuke kiran junanku. Yanda zaka kira shi ka ce Abdullahi, Abubakar. Allah ya ce to ku yi ma annabi irin wannan. Kar kawai aje kana Muhammadu. Kila mun gane. To rashin mutunci ne ga manzon Allah. Duk wanda ka je yana wannan bai san girman annabi ba. Ko da ka je yana cewa su ne Muhammadawa masoya annabi, ƙarya yake. Bai kyautata ladabi ga manzan Allah ba. Ai ba zai kira baban shi haka ba. Kila mun gane. Da sunan baban shi Sa'idu ne, ka je yana Sa'idu, ƙarya ne. Sai dan banza zai wannan, sai da ka je yana baba. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma haka za ka ji su ba Muhammadu Muhammadu. Wai testing ɗin lasfika fa, Testing ɗin lasfika za a yi. To abin da ake fara yi shine yin ma annabi rashin mutunci. Kila mun gane, ko a yi ma Allah rashin mutunci ko manzan Allah. Ya kaje yana tasa yana Allah, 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 ko ba haka ba? Da ya gama da janibin Allah, ya yi mashi rashin mutunci, ya yi ya ƙoshi, sai ya shi kuma na Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rashin mutunci ne. Allah ya hana, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Allah ya ce ka ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku yanda kuke kiran sashin ku bai sashi. Allah subhanahu wata'ala bai ma annabi irin wannan kiran. Sai dai ka ji ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, ko ba haka ba? Ba za ka ji ya kira shi da ya Muhammadu ba, ba ka ji. Kila mun gane. Duk annabawa Allah yana iya kiransu, amma wallahi da ya zo wurin manzon Allah sai da Ubangiji da kansa sai ya saka ya inna aulan nasi bi Ibrahima, sai ce lillazina taba'u wa hadha an-nabi wallazina amanu. Sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima, wa'inda suka fi cancanta ga Annabi Ibrahim, lillazina taba'u, sune wa'inda suka bi shi. Kaga ya kira Annabi Ibrahim burarata. Zai zo zai kira manzon Allah sai ce wa hadha nabi, da wannan annabi. Shi sai ba a ja sunan shi ba saboda martabawa da girmamawa. Duka annabawa Allah yana martaba sai yana girmama su, amma yana nuna maka martaba da girma ta manzon Allah tafi na kowane annabi, tafi ta kowane manzo. Ina mun gane wannan da kyau. Amma haka zaka ji kuma abun bakin ciki, waɗanda suke irin wannan kira kuma su suke nuna su ne masoya annabi. Kun gane wannan da kyau ko? Su ne masoya annabi na haƙiƙa. In ka bibiya kuma sai ya ga ba haka ba ne. To shi yasa akwai haɗari ƙato. Ka so abu ido rufe, a ka so shi ne ido buɗe. Me nike nufi da ido buɗe? Shine je ka a karanta maka. Wallahi galibi waɗanda suke da awon san manzon Allah na, in ka bi ka bi za ga wallahi ba san ma annabin ba. Za ka ga in dai za a zo a karance za a bibiya, wallahi ba san annabi ba. Wani can suka riƙe daban da tutiyan sun riƙe manzon Allah, amma wallahi ba annabi suka riƙe ba. Ai ko Allah baka je makaranta ba ka nemi sanin shi, to sai ka ga Allahn da zaka riƙe to ba Allahn gaskiya ba ne. Shi yasa ce ma annabi fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, sai aka fara ka sani, domin idan baka sani ba, ba yanda za a yi ka fahimce shi ka gane shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To haka zaka ji ana ma annabi irin wannan kira. To Allah kuma ya hana, munan ladabi ne, kuma kowa kaga yana yi, kowa ya kaje yana ma annabi irin wannan kira, to ya mun ladabi ga manzon Allah. Isa malamai ku tashi tsaye ku hana wannan. Allah ya hana masu irin wannan, to suna komawa zuwa ga rayuwa ta ƙasƙanci, shine rayuwa ta rashin hankali. Domin ga wasu mutane can sun zo gidan manzon Allah sun raba kansu, sun yi irin wannan kira. Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wayanda suke kiranka a bayan ɗaki, Allah ya ce mafiya yawan su ba su da hankali. Saboda Allah ya hana, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din, sai Allah ya ce anta ba da amalukum. Kar ku bayyana da kira zuwa gare shi yanda kuke kira sashin ku bai sashi. Allah ya ce aikin ku zai ɓaci. Wa antum la tash'uruna, alhali ba ku sani ba. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya ce to la taj'alu du'a ar-rasul Bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya ce haƙiƙa ya sani. Ay ya'lamu Allahu, ai Allah ya sani. Alladhina yatasallaluna, wa'inda suke tasalluli, minkum, daga cikinku, liwazan, wanda suke fita ɗaya bayan ɗaya. Ai Allah ya sani. Kila mun gane, ana taro sai su rinka ficewa, wannan yana, wannan yana, wannan. Allah ya ce ya sani. Kun gane wannan da kyau ko? Kaga wannan ga ta ƙuraratan, ko ban fasara ba ma. Ya tasallaluna, ko ba haka ba? Suke tasalluli, suke saɓewa ɗaya bayan ɗaya. Sai dai ga wuri ya an fara cike, sai ga ya koma warawara. Wannan babarin ga ba ma fa a mitin ba. Ka zo da Ramadana wurin sallan tarawihi ka gani. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai an cika sahun dam, an cika masallaci, sai ga ana ficewa ɗaya bayan ɗaya. Wasu za a ga da an yi isha, to ina hahuna ƙa'idun, ba a tarawihi da su. Wasu da an yi raka'a biyun farko shikenan ya ishe mu. Wasu da an yi huɗu ya ishe su. Kila mun gane, an magana mutum ya ce nafila ne. La haula wala quwwata illa billah. Malam, kalli fa sahabban manzo Allah ba. Abdullahi bin Abi Amr, shi fa cewa ake fa ya sassauta dare sallah, ya sassauta kullun azumi, ya sassauta. Shi ana cewa fa ya sassauta ne. Matan ma ya faka ta gefe, sai ta ƙarin shorin manzan Allah. Amma mu fa, mu kuma a'a, ba mu kai ko ina ba. Za ga ba ta ibada muke yi ba. Kuma da an ci Allah ya ba mu aljanna, kowa ya ce kaji ko ana ma kowa ya ci amin. Allah ya kai mu Ramadana, za mu gani daga gaske yake yi. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Allah ya ce ya san wa'inda suke tasallali cikin ku. Fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke saba ma umarnin manzon Allah, Allah ya ce su ji tsoro. An tusibuhum fitnatun, kar fitina ya same su. Aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai raddi ya same su. Kila mun gano wannan da kyau. Indai zaka saba ma manzon Allah, ka jira masifa, bala'i, fitina, tashin hankali, damuwa, wallahi sai ya bi ka duk inda kake, har gadan bacci. In dai za a saba ma manzon Allah, ba za a zauna lafiya ba, kuma ba za a ji daɗin rayuwa ba, kuma al'amura ba za su daidaita ba. Yanzu duk wannan yanayin da ake ciki, wallahi saban Allah ne. Kama ce Buhari, ba ruwan fa Buhari, ai kai ne Buharin farko. Kila mun gane, saboda kowa ma yanzu mugun kanshi ne, sai wanda Allah ya ceta, sai wanda Allah ya ceta. Na kai gyaran mashin ne, ya na kira bakanikin, sai ya ce bai ne, ya ce amma ka bari a gareji. Da zan fita a daidai nan na zuba mai, na tafi, na ga wani bawan Allah a gareji, na kira bakanike, na bayi suka yi magana, ya ce to bashi. Ya yi min sabis, ya yi min komai, sai ya kawo min mashin da lasa. Ya ce malam, ka ije mashin kwambar ba mai gaba ɗaya, ce yanzu ma da ƙyar na ɗan zuba wanda za ta kawo ni nan. Da haka na gaya maka ne kakka tashi ya zo ta ƙare maka a wani wuri. Na ce kwambar? Ya ce eh. Na ce to wallahi a nan na zuba mai, kuma iyaka na gidan shugaba, daga nan sai wajenka. Ya ce to wallahi wanda za mu yi aiki ne da muka siya. Sai ce to sai dai wanda aka ba ya tsiyaye fetur ba alaga ta malam. Yanzu wannan shine dan anjima za a zo ana faɗin aibin shugabanni, shi ma ya shiga ciki, ya ce musu azzalimai. Ga zalunci babin farko.
Kila mun gane. Ina magana a garejin, sai shugaban gareji yake gaya mun, ya ce ai malam, kai dai Allah ya sa mu gama lafiya. Ya ce mu yar yawon shi ya samu matsala, ya dawo gida aka ce kayan kallon shi bai kawo ba. Ya ce mai iyalan shi ko ba zai gyara ba, ai dama ya gaya musu. Sai suka ce ai daga yar yawo ne. Sai ya ɗauka, sai ya kai ma irin siyasar su gyara. Ya ce yana kai ma mai gyara, yana sa wannan mene sunanta abinda kuke sa ku gwada mita, yana sawa sai suka ɗaga. Idan ya ɗaga ya nuna me yana yi. Ya ce ido na fa ya gani. Ya ce wallahi bawan Allah ne ya sa baki sai ya tsinka waya, sai ya fasa. Yana fasawa sai ce yau ashe ga matsalan inda yake. Kawai sai ya sa salatif ya manne. Kila mun gane, ya sa ɗan abu ya manne, ya ce gashi 500, ya karkace 500. Shi kuma ogan ya ce Allah gafata mala, ya ce zan baka 500, amma akwai abin da ke mun kaikayi. Ya ce ka sa wannan mitan, kana sawa ya ɗaga, kuma wannan wayan lafiyar shi lau ka tsinke kamar ne, wannan lafiyar shi lau ka buɗe shi kamar ne, kuma ka ce in baka 500. To kana nufin ban gyara ba ne? Ya ce tsakanina da Allah zan baka, amma yana mu waswasi, sai dai in baka da Allah. To shi kenan, ba ni ka banni da Allah ɗin, in ka banni da Allah dama ai da shi ka gani. Haka ya karɓi 500 zulman. Wannan fa ita ce fa duk wanda ya samu dama akan wani zai murƙushe shi. To irin waɗannan su ne suke taruwa sai su zamo matsala. Gwargwadon yadda kake tsokalan Allah ko ake tsokalan Allah da kai, gwargwadon ƙarancin nishaɗin da Allah zai sanya maka. Wallahi gwargwadon yadda kake taka tsantsan, gwargwadon nishaɗin da Allah zai sa maka. Sai ga dukkan fitintunu wallahi ba sa fitinanka. Sai a ci a siɗe ma Allah sai ya tare, wallahi ba ma zai bari ya kawo kunninka ba. Inda baka tsokalan Allah sai ya sa maka lafiya. Baka tsokalan Allah ya sa maka lafiya cikin iyalanka. Baka tsokalan Allah ya sa maka lafiya cikin komai na harkokinka. Ya sa maka mutunci, ya sanya maka kima inda ka san kai kake ba kanka. To ba wani abu bane, shine bin Allah da bin manzan Allah shike kawo zaman lafiya. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi sa Allah ya ce an tusibuhum fitina, kar fitina ya same su, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai radadi. Mala ya ce haka za allamna Allah subhanahu wataala, haka nan Allah subhanahu wataala ya sanar da mu an na ta'addaba ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa mu kyautata ladabi ga manzan Allah. Wa zalika min muqtadiyatil iman, wannan yana daga cikin abin da ke hukunta imani, kyautata ladabi ga manzan Allah. Wa zalika min muqtadiyatil imani billahi wa rasulihi, wannan yana nuna imani da Allah da manzan Allah. At-ta'addi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimu rasul wa tawqiruhu bima shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala. Yace kyautata ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da manzan Allah, da girmama shi da taimakonsa, bima shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, game da abin da Allah ya shar'anta madaukakin sarki. Hadha min muqtadiyadatil imani billahi wa rasuli, yace wannan yana daga cikin abin da yake hukunta imani da Allah da manzan Allah. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya tsare mu. Sai mu tsaya a nan. Zai ɗauki ayin da muka karanta ta yanzu kuma ya mata sharhi dalla dalla. Abin da muka karanta dai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.